Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare salama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan an sha ruwa lafiya cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya kasance na musamman, wanda bisa al'ada ke ƙunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashen nan na 39 da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Za mu gabatar da shirin ne tare da abokin aiki
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, da fatan an sha ruwa lafiya.
To Adamu, barka da shan ruwa.
Barka da Salisu.
To yaya ibada?
To a ibada alhamdulillah, gashi nan kaga kwanakin da suna ta daɗa gangarowa.
Yau nawa muka kai kenan ne lissafi?
Yau an kai 17 kenan.
17 ko? To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Amin amin.
To da me zamu buɗe labulen shi?
Ina kai tsaye mu leƙa fadar tarayyar Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda a jiya shugaban ƙasar ya wata ganawa da alƙalai da masu ruwa da tsakiya fannin shari'a, inda a cikin jawaban da ya gabatar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata duk wanda yake ɗauke da bindiga musamman a kirawo shi a matsayin ɗan ta'adda, duba da yadda suke daɗa ta'azzara lamuran tsaro a tarayyar Najeriya.
To ai Adamu, kusan wannan ba sabon labari ba ne, illa dai iyaka kamar yana ƙoƙarin faɗaɗa al'amarin ne na masu ruwa da tsaki a harkar ta'addancin ko kuma masu ba da gudunmawa.
Ai kamar yadda ka ambata a baya, lokacin zamanin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta gabata, ita ce gwamnatin tarayya ta miƙa wannan buƙata gaban kotu, wanda wannan ne zai ba da damar a iya yaƙarsu idan aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda.
Ka san a sha'ani na ta'addanci, baya ga waɗanda suke shigowa gari ko ƙauyuka su saci mutane su kashe na kashewa, akwai waɗanda suke taimaka musu a hannu guda.
Wajen masu isan musu da bayanai da kuma waɗanda su kuma suke taimaka musu gurin shigo musu da ma makaman da ake zuwa ake waɗannan ta'addancin.
To wannan dalili ne yasa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da wata dama, ka san buɗe baki ne, wato taro ne na shan ruwa da ya gayyaci waɗannan alƙalai a can fadar Villa ta Aso Rock. A wajen ne shi shugaba Tinubu yake ƙara jaddada ƙudurin gwamnatinsa na murƙushe waɗannan 'yan bindiga, wanda yake ganin cewa ba za a sassauta musu, musamman ma ga batun maslaha da wasu ke ganin cewa ita ce mafita ta kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na ta'addanci a yankin arewacin ƙasar nan.
Kuma ka san wannan bayanai duk yana cikin wata sanarwa da shi mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Ajuri Ngelale, ya fitar a jiya kenan Talata, bayan jim kaɗan bayan kammala wancan buɗe baki na shan ruwa.
To ina ganin Adamu, da wannan magangaro siyasar jihar Kano ko?
Wanda babu mai iya mata an ce sai ɗan Kano. Kanan kasan ta fara ɗaukan ɗumi tun a jiya.
Kwarai da gaske, tun daga lokacin da aka ce an gano sunan ɗan gidan tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso cikin kunshin kwamishinoni da za a naɗa ko?
Wato Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso.
Babu ko shakka wannan al'amari ya ta da jijiyoyin wuya, musamman daga ɓangaren 'yan hamayya. Ke ganin cewa mai dokar bacci na ƙoƙarin bugewa da gyangyaɗi. Haka Hausa take ko?
Eh, haka ne, babu shakka Salisu. Ka san dalilin da yasa ka ambata haka, sakamakon yadda ana ganin ita wannan gwamnati ta shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗaya daga cikin manufofin abubuwan da ta yi yaƙin neman zaɓe har al'umma suka karɓa, an ƙalubalanci ita gwamnatin da ta gabata ta jam'iyyar APC ta shi Ganduje da cewar ana sanya iyali da 'ya'ya da makusanta a ciki.
Ma'ana gwamnati ce ta 'yan uwa da abokan arziki wanda suke ganin kamar ba haka ya kamata ba.
Yawwa, to yanzu kuma a daidai wannan lokaci sai ga su kansu al'umma wasu daga cikinsu suna kalubalantar ganin sunan can da ake gani an tura zauren majalisa domin sahalewa majalisa a naɗa shi a matsayin kwamishina, sai ake cewa ba a rabu da bukar ba dai an haifa habu.
kafin mu kai Babu ko shakka. To Adamu, kafin mu kai ga jin mabambanta ra'ayoyi na 'yan siyasa a nan kanan akan wannan batu, bari mu kalli halin da alhazan bana ke ciki.
Gaskiya ne, wanda ka san tun da gwamnatin tarayya ko kuma ita hukumar kula da aikin haji a cikin wannan makon ta bayyana cewar Ta yi ƙarin kuɗi ƙalla kimanin kusan naira miliyan 2 a matsayin wancan adadin kuɗi da za su ƙara, wanda zai ba da damar shine ka kammala biyan kuɗinka na samun damar yin ibada ka ta aikin hajin bana.
Kamar yadda dama aka ayyana, ai naira miliyan 4,700,000 ne.
Da farko ba?
Eh, sai kuma gashi an samu ƙari, yanzu ya kai kimanin naira miliyan 800 har da ɗigo biyu. To amma kuma an samu sassauci ga waɗanda dama sun yi adashin gata.
Ka san tuni wasu daga cikin waɗanda suke da ilimi akan ita wannan harkar hada-hada ta shi aikin hajin suke ta nuna damuwarsu, yayin da wasu kuma suke ta roƙon ita gwamnati da ta duba wannan hali da ake ciki domin ta ga an kawo al'umma sauƙi a wannan yanayi da ake ciki, duba da ibada za a je a yi kuma a ce an samu wannan ƙarin adadin kuɗi.
Ƙari a wannan yanayi da ake ciki babu ko shakka. To watakila Adamu, kafin gwamnatin tarayya ta wani abu ya sanya muka jiyo ita gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi wani hoɓasa na sanya tallafi har kimanin naira 500,000 ga kowanne maniyaci.
Waɗanda suka riga suka biya kuɗinsu kenan.
Kwarai da gaske, masu adashin gatan nan, ba wanda za su biya sabo a yanzu ba.
Yanzu ba.
Tunda idan ka biya naira miliyan 4.5, maimakon ka cika naira miliyan 5 ɗin nan da ka ambata ko miliyan 1.900,000, yanzu an cire maka naira 500,000, ita gwamnatin jihar Kano za ta cika.
500. Za ta cika maka ragowa.
To kaga wannan an dan samu wani sauƙi kenan, wanda zai je sama ya taka ai a iya cewa ya rage ko.
Sauci gaskiya ne. Ya taka leda. Kaga ya motsa. Akan haka ne muka karɓi bakuncin Muhammad Sani Yakasai, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da ilimi a wannan ɓangare na harkar hada-hadar aikin hajjin, wanda yake cewa da sannu maniyata musamman daga nan jihar Kano za su samu ƙwarin gwiwa, musamman duba da samun sauƙi da aka samu daga tagomashi na gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ganin cewar yadda mutane suka damu akan yadda za a yi su tafi gurin manzon Allah, shi kuma gashi duk akan harka in dai ta annabi ce, to yana tsayawa tsayin daka ya ga cewar ya zai samo wa da musulmin jihar Kano da ƙasa ma gaba ɗaya sauƙi. Don haka ya rage musu kuɗi naira 500,000 biyar, ya ce wannan daga aljihunsa zai ɗauka ya sakawa wa'annan kasan na farko. So don haka ina wa su alhazan jihar Kano fatan alkhairi, kuma ina musu albishir cewar nan gaba kaɗan kowa zai ƙara darawa in Allah yadda. A nan nake so amfani da wannan dama na ƙara jinjinawa babban shugabanmu Alhaji Laminu Rabiu Dan Baffa, ganin cewar shi ma ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya kasa bacci, domin a ranar da aka sanar da cewar wannan kuɗi ga abin da ya zama, ko ruwa bai sha ba, haka ya tafi gurin mai girma gwamna ya gaya masa ga fa irin tashin hankalin da muke ciki, kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya saurare shi, ya yi abin da ya dace har aka samu wannan ragi. Don Allah da Alhaji Laminu Rabiu kuma yana nan yana shirye da ya ƙara koma gurin mai girma gwamna ya ƙara neman wata alfarmar, kuma in Allah yadda za a yi masa, tunda ya riga ya jaddada masa cewar duk abin da ka zo man da shi Alhaji Laminu Rabiu wallahi zan yi.
Alhaji Muhammad Sani ya kai sai kenan, guda cikin masu ruwa da tsaki a hada-hada ta aikin haji.
To da wannan, Salisu, ina ga mu koma wancan batun da muka yi mabuɗin kunne da shi, shine batun miƙa sunan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda gwamna yake neman sahalewar majalisa ta bashi dama domin a naɗa shi a matsayin kwamishina.
Kamar yadda aka ji, wannan al'amari kusan ya ɗan fara ya matsa hazan siyasar jihar Kano.
Babu shakka, gaskiya ne.
Sai dai a ganin 'ya'yan Kwankwasiyar gidi irin su Sani Abdu Sani Mai Nage, wanda sakatare ne na kwamitin nan na lafiya jari tun a tsohuwar gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ke ganin cewa babu laifi kuma dole ne ma a yabawa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk da cewa kusan ma ya yi wannan naɗi a makare.
Da ya muka sunan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin kwamishina. Mu ni a ra'ayina wannan mika suna ma kusan an kusa a latti, banda dai aikin alheri ba a latti, amma ya dama ya cancanta a mika shi, inda ko ba komai ba a maba da rago fata. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna, mun gode masa ƙwarai da gaske. A kanan nan muna zaune, wata wacce ba taɓa zaɓar ta ba, ko alfarma kake nema gwamnati za a je ce saboda wance za a faɗi sunanta a je a ce a sata. Wani sana ko wannan kwamishina ne, mun san kwamishina na tabbata a ƙarƙashin gwamna yake. To ita ko wacce ake kama kafa da ita a wancan karo mun sani wacce take ma sunanta ta maka gwamna. To Allah mun gode maka daga kama nan lokaci aka naɗa Alhaji Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso. Allah ya saka gwamna da alheri, muna godiya.
Alhaji Sani Abdu Sani Mai Nage, sakatare na kwamitin lafiya jari a nan jihar Kano. Ba wai ga iya shi kadai ba, akwai Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, wanda yake zama matashi da ke koke da muryar man talaka, wanda ya shigo yake cewa dole su bayyana jin daɗin su ganin bayyanar sunan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a waɗanda za a naɗa a cikin kunshin gwamnatin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan abu ne da zai taimaka wurin kawo ci gaba ga rayuwar al'umma.
Har ma yake ganin cewa idan an tashi a ƙirƙiri wata ma'aikata ta jin kai domin tausayin shi Mustapha ɗin, zai taimaka wajen walwalar al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Duk da dai ban san kwamishinan da za a fito a yi masa ba, amma idan da hali a bashi kwamishina na jin kai da walwala, domin mai girma Rabi'u Kwankwaso mutumin da ya kware ne wajen sanin yadda za a fito a jikan mutane domin a zo a ɗaga su a cikin walwala.
Amma Rabi'u Kwankwaso aka ba mukamin ko ɗansa?
Mai girma Rabi'u Kwankwaso bai nema ba, cancanta ce ta saka. Shi yasa ake so duk yadda za a yi ka fito ka zama mutumin kirki. Idan ka zo ka zama mutumin kirki, ƴaƴanka su ma kallon haka za a dinga musu. Wannan ta sa aka ɗauko Mustapha Rabi'u Kwankwaso za a yi masa kwamishina, kuma wannan abu ya mana daɗi. Yanzu abin da yake bani mamaki Adamu, yanzu a ƙaramar hukumar Gwale a ce muna da ɗan majalisa guda, amma mai girma tsohon ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwale da Alhaji Abdulhadi Dalhata Awilo shine zai fito ya dinga announcing ya ce duk wani ɗan ƙaramar hukumar Gwale yana kiransa Tahir Guest Palace, a fito a zo a sha ruwa, kar ka sake ka sha fiye wata. Mutumin nan ba fa zaɓar sa aka yi ba, al'ummar Gwale ba su zaɓe shi ba, amma bai yi fushi da su ba. Yau wanda aka fito aka ɗauki ƙuri'a aka ɗauko aka bashi, dan me yasa shi ba zai zo ya tara al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ba?
Amma idan zai yi sai ya zo ya kira ka ya ce
Sai ya fito ya faɗa mana, saboda ni wakilin talaka ne a ƙaramar hukumar Gwale, kuma ni wakilin talaka ne a jihar Kano.
Amma kana ina a cikin wannan makonnin da ya gabata ya yi taimakawa ɗaukan nauyin ɗalibai har kimanin sama da mutum 500?
Ni da mai rigar fata na yaba masa akan wannan ɗalibai da ya ɗauko biya kuɗin makaranta. Amma idan ka duba gaba ɗaya aka fito aka biya kuɗin makarantar, su wanda ba su samu kuɗin makarantar ba yau za su ji daɗi a ce yau ga su ga ɗan majalisar su suna shan ruwa. Mutanen nan kullum daga kunu ko ƙosai suke ɗanɗaka.
Sharaɗi ne yin haka?
Sharaɗi ne mana, ba ƙuri'a aka ɗauko aka bashi aka zaɓe shi ba.
Yayin da 'ya'yan jam'iyyar NNPP ke furta irin wannan kalami, irin su Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga, daga cikin gidan jam'iyyar APC mun karɓi bakuncin tsohon mashawarci ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato SA Shehu Isa Direba.
Shi ma ya bayyana jin daɗinsa, musamman ganin cewa shi Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso matashi ne, yake ganin ma ai dama abin da ya kamata kenan a dinga sanya matasa cikin kunshin gwamnati, wanda kuma a hannu guda ma yana ganin kamar wannan batun ne da ake cewa mai dokar bacci
ya buge da gyangyaɗi ba.
Matsayinsa na ɗan uwanmu matashi da Allah ya rabauta shi da wannan kujera ta kwamishina, muna sake yabawa wannan abu da aka yi, musamman su matasa su ci gaba da sa rai cewa in suna bin siyasa za su rinka samun makoma, kuma za su rinka samun dama da za a rinka damawa da su. Kawai jan hankali na a nan, bai kamata wanda duk yake siyasa ya ringa aibata abubuwa na naɗaɗa, ko kuma a ce idan an zo ana al'amura na rayuwar mulki mutum ya rinka korafi ba, domin duk wanda yake cikin ruwa bai kamata ya rinka zagin kada ba. Al'amura sun faru a baya, mai girma da Abdullahi Umar Ganduje ya yi al'amura da aka rinka sukarsa ana cewa ya saka iyalansa a cikin gwamnati. To ashe al'amarin abu ne mai kyau, tun da gashi yanzu an yi koyi kuma an naɗa ɗa a cikin gwamnatin. Duk da mu ba ma da ja kuma ba ma a cewa ba al'amari ne mai kyau ba. Kawai ni abin da nake da tausayi a nan shine shi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi shine yake bani tausayi, saboda yana cikin matsi a cikin gwamnatin da yake, ko ta ina a takure yake, an kewaye shi, an saka masa yan leƙen asiri, duk motsin da zai yi sai ya bayyana. Uwa uba yau gashi a ce akwai ɗa a cikin cabinet ɗinsa wanda duk abin da zai yi sai an zauna council meeting da shi kuma sai an gani. Ni fata na a taimaka a ɗan sassauta masa, saboda irin wannan matsin shi ijawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita waye iga cewa ba zai yi riƙe ƙaho a ringa tatse nonon ba. Haka mai girma Abba Kabir Yusuf, ka ci gaba da haƙuri, haka lamarin mulki yake, kuma izina ce dole daga nan zaka gane dalilan da suka sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita waye.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon mashawarci na musamman ga gwamnatin jihar Kano akan kafafen yaɗa labarai.
To da wannan na ga Salisu, mu dawo da akalar shirin namu ga batun jin kai, inda a daidai wannan lokaci tuni bangarori daban-daban suke gabatar da tallafi, musamman kama daga kayan abinci da kuɗi, domin dai a rage al'umma zafin raɗaɗi da kuma taimako a cikin wannan wata na azumin watan Ramadana.
Akan wannan batu ne muka karɓi bakuncin Jamilu Shehu Bakin Ruwa da ke matsayin kakaki na ƙungiyar nan ta NNPP Kwankwasiya Media Forum.
Wanda ya shigo da ya ba wa kwamishina Honorable Ali Namadi Dala bisa kyautayensa da ya a daidai wannan lokaci, wanda yake cewa ya jika hantar 'ya'yan al'ummar karamar hukumar su ta Dala, wanda yake cewa sai dai godiya.
Honorable Ibrahim Ali Namadi ya fito da dukiya niki-niki, kai ka ce wannan dukiya ba daga hannunsa ta fito ba, da kayan abinci haka ya zo bawan Allah nan aka tara dandazon al'umma, aka kaddamar, aka bi mutane ɗaya bayan ɗaya, wuni aka yi ana rabawa bayan Allah dukiya da kayan abinci a ƙaramar hukumar Dala. Wannan bawan Allah abin da ya babu abin da zamu ce da shi sai dai mu ce Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Kuma duka wannan abu da yake yi muna ƙara yaba masa, muna ƙara ganin cewar jajircewarsa da yake yi, lalle wannan bawan Allah ya cancanci zama akan wannan kujera, domin Irinsa ake da buƙata a cikin kwamishinonin jihar Kano. Wani Rabul Ibrahim Ali Namadi ya fita zakka, ya yi namijin ƙoƙarin da ya kamata a yaba masa. Mai girma gwamna wani Rabul Ibrahim Ali Namadi yana taimakon al'umma, yana riƙe maka mutanenka, 'yan Kwankwasiya, 'yan amana, wallahi yana taimakon al'umma. Saboda haka wani Rabul Ibrahim Ali Namadi babu abin da zamu ce masa sai dai Allah ya taimake shi, ya kara masa ƙwarin gwiwa. Ya zama wajibi mu yaba masa domin wannan alheri da ya taimaki iyayen marayu, ya taimaki marayun, masu uban ma an ba su wannan abu. 'Yan ƙaramar hukumar Dala da sauran al'umma da suke wasu ƙananan hukumomi, wallahi tallahi da farin ciki suka kwana da yawan su wannan alheri da wani Rabul Ibrahim Ali Namadi ya sauke. Babu abin da zamu ce da shi sai godiya. Dama mu buƙata muke a yi, in an yi zamu faɗa. Saboda haka kamar yadda in ba a yi ba muke fitowa mu ce wane bai yi ba ya kamata ya yi, yau kuma in an yi ya kamata mu fito a ji cewar mun faɗi cewar ga abin da mutum ya yi. Lalle lalle wannan ƙoƙari da wani Rabul Ibrahim Ali Namadi ya yi ya kamata sauran masu mukamai a jihar Kano da sauran ma duka kujeru a dinga koyi da irin wannan al'amari.
To Adamu, da kalaman injiniya Hussaini Aliyu Kabugan, mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Domin jin irin yadda al'ummar wannan karamar hukuma suka karɓi nasu tagomashin daga ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta.
Wato Alhaji Murtala Musa Kore, wanda ya rabon kayan abinci da kuma kuɗi ga al'ummar wannan yanki.
A yayin wannan taro mun ji shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta, Alhaji Liman Ɗan Masallaci, yana godiya ga shi ɗan majalisa bisa wannan namijin ƙoƙari da ya na tallafa al'umma a daidai wannan lokaci.
Nake miƙa godiya ga ɗan majalisar jiha mai wakiltar Ɗanbatta, Alhaji Murtala Musa Kore, bisa ta goma shi na abin arziki da ya ajiye mana, ya raba mana na kayan abinci da abin sayan lemo da ruwa. Kowa daga cikin mu ya yi hamdan kasiran. Fatan da muke, Allah saka masa da alheri. Ubangiji Allah ya amfani zuri'arsa, Allah maimaita ma kujerarsa, Ubangiji ya ƙara taimakon jam'iyyar mu ta APC. Muna nan akan bakanmu na tsayawa akan gaskiya. Duk wanda ya so a yi gaskiya za mu yi ta insha Allah. Kuma wannan tsari tsari ne wanda daga gani ka san ba koya muka yi ba, tsari ne wanda aka yi kowa aka taba daidai gwargwadon arziki. Ubangiji Allah saka mu da alheri. Da wannan dama da na samu nake gaya wa al'umma mu tsaya tsayin daka, mu kalli jam'iyya, mu kalli aikin jam'iyya, mu kalli abin da masu mulki suke yi, mu kalli irin kyautatawar da ake mana. Kullum jam'iyyar mu abin arziki take raba mana, ko da yaushe tausayawa na ƙasa ake yi. Sai ku duba da abokanmu na hannun hagun irin yadda suke wahalar da jama'a, suke sa su ɗawainiya, har yanzu sun kasa ganin abin da suka zaɓa. To wannan ba ƙaramin godiya za mu yi wa Allah ba.
Da waɗannan kalamai na Alhaji Liman ɗan Masallaci, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Ɗanbatta Adamu, sai mu leƙa taron shan ruwa da tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar PDP, wato Honorable Abdulhadi Dalhata Awila, ya shirya.
Ya ce ya yi hakan ne domin samun ladan ciyar da mutane a wannan wata na azumin Ramadana, duk kuwa da cewar al'umma ne waɗanda suka fito daga mabambantan jam'iyyu da ke faɗin ƙaramar hukumar tasu ta Gwale, domin dai a haɗu a gaisa a sha wannan ruwa kamar yadda yake ambata.
Gaba ɗayansu mu zo mu haɗu domin mu sada zumunci gabaki ɗayan mu. Shine makasudin da yasa muka gayyaci 'ya'yan jam'iyyar PDP da shugabannin jam'iyyar PDP da ma dukkanin ahalin ɗaukakin al'umma ƙaramar hukumar Gwale waɗanda za su zo su shaida wannan shan ruwa domin a tabbatar kowa ya ci ya sha, an yi kuma sada zumunci a wannan guri. Don haka muka gayyaci kowa da kowa baki ɗaya daga kowace jam'iyya kake, inda kai ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, tabbatar da cewar mun yi wannan shan ruwa baki ɗaya, mun zauna kuma an haɗu da juna an sada zumunci. Zaka ga sabanin fuskoki iri daban-daban da kuma 'yan jam'iyya iri daban-daban. Wannan ya kawo wannan abin da ya jawo wannan abu shine muna son mu haɗa kanmu gaba ɗaya domin mu ga cewar ƙaramar hukumar mu ta Gwale ta dunkule guri ɗaya, kuma mun haɗa kanmu daga kowace jam'iyya kake, in dai kai ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, to za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewar mun haɗa kai da kai domin ciyar da wannan ƙaramar hukumar ta mu ta Gwale zuwa gaba.
To bayan kalaman shi Honorable Abdulhadi Dalhata Awila, tsohon ɗan takara kenan, akwai mahalarta taron shan ruwan da su ma suka bayyana farin cikin su.
Alhamdulillah, sunana Sunusi Lawan Fandumu, kuma ni ne ɗan takarar kujerar legal advisor a jihar Kano jam'iyyar PDP, kuma ɗaya daga cikin elders a jam'iyyar PDP a jihar Kano karamar kuma Gwale, kuwa uba kuma ne jagoran PDP a mazaɓar Sani Mai Nage. To alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wataala da wannan iftar da shi ɗan uwa ya shirya. Alhamdulillah, muna fatan Allah ta'ala ya sa a mizanin sa, kuma ko babu komai wannan al'amari ya motsa jam'iyyar mu ta PDP mai albarka, duba da irin yadda mutane suka cika wannan waje, duk da cewa gayyatar an yi ta ne cikin ƙwararren lokaci, amma kasancewar jam'iyyar ita ake yayi, al'umma sun yi ɗauro sun cika wajen makil, alhamdulillah.
Butawu Sani Shehu, wanda ake so dan dimurmur Najeriya, dan gwagwarmaya arewa gabaki ɗaya. Tsohon dan takarar majalisar jiha na karamar hukumar Gwale, Honorable Awilo, shine inviting din wannan guri, muka zo shan ruwa, an ci an sha. Duk da ni kasancewa ta ba dan jam'iyya ta ba ne ba, ni kaga dan Kwankwasiya ne ni, amma na halarci wannan taro. Shi isa na kira ba ma yan PDP ba, har yan jam'iyya ta su koyi da wannan abin alkhairin da ya a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da waɗannan kalamai na wasu daga cikin mahalarta taron shan ruwan da tsohon ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha a yankin ƙaramar hukumar Gwale a cikin jam'iyyar PDP Abdulhadi Dalhatu Awilo, muka kawo ƙarshen shirin na Kowanne Gauta a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Salisu Baffayo da muka haɗu domin gabatar da shirin a wannan rana, da jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, sunana Adamu Suleiman Muhammad, da fatan za mu yi sahur lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.